Tashi ya ce laifin iska ne, menene gaskiyar maganar nan?
Shi za a tambaya, domin dalilin da yasa yake tashi zargi iska, ai da iska yake tashi dan ba shi da kunya ne.
Alhaji Garba, idan karkare yana cin ciyawa, nama ya rasa, ko fata yake koma dan akuya?
A'a, magani yake nema, cikin sa ne yake ciwo, Kabiru.
Caɗo Atiku da Kwankwaso a cikin ADC, dan Allah ya Tinubu zai waye kansa a cikin wannan tsari na tashin hankali?
Ai ka ga marasu gaskiya in suna gudu suka haɗu da daddare, kowa da kayan kowa. Masu laifi ne guda ɗaya yayo sata a gabar, ɗaya yayo amma, ɗaya yayo arewa. Karka ce na ce musu barayi, Kabiru, Kabiru a hankali. Da aka yo kora na kudu an koro shi, na arewa an koro shi, na yamma an koro shi, na gabar an koro shi. Su nawa kenan? Ba su huɗu ba?
Na'am.
Sai suka haɗu a kusurwa ɗaya. Ɗaya ya sato bokiti, ɗaya ya sato ganga. Ɗaya ya sato jaka, kuma ɗaya ya sato turmi.
To fa.
Shi kenan sai aka ce to kayan nan a ciki akwai na banza, akwai na gaski. Aka ce a yadda ganga, hauran suka mai ganga ya ce in aka yar muka rasa komai, da mai za mu yi roƙo mu ci tuwo?
To fa.
Aka ce mai turmi iyar ba komai, can an samu abin dakawa haƙorin ba zai iya ba, da mai za mu daka mu ci? Mai jaka aka ce a yayi ce kuka sani ko zinare dai a ciki gaba ɗaya za mu yi arziki.
Ƙara ƙaƙa ƙaƙa.
Aka ce da bokiti ka jefar da bokitin ka, yace ba ku da hankali, dole sai rayuwa ba ta yiwuwa sai da wanka da ruwa. Suna haka masu kaya suka ritsa su. To shikenan da suka je gaban alkali aka ce to wai mai bari? Suka ce wallahi shawarar banza ce ta jawo aka kama mu, kafin a kama mu duk mun gudu mun tsira. Da yake ba kayan mu ba ne muna ta wasu wasi a nan ta kare mana aka tar da mu. Allah ka raba mu da rahin gaskiya, duk kayan nan da namu ne, mu muka san yadda za mu yi da kayan mu. Wannan shine ƙarshen zaman da zai kare tsakanin Kwankwaso da Atiku da Peter Obi da Yan Rufa'i. Su hudun nan daga ƙarshe su za su zauna aka suna cewa to ya za mu yi, Allah ne bai nan bu.
Na ba duniya albara.
Haka yake abokin aiki, na gaya maka ƙarshen shawarar su tun daga ƙarshe zaure ɗaya za su haɗu suna lissafi, daga nan Tinubu ya ce ku kamo su su dawo da kayan Najeriya gaba ɗaya.
Za ku ji cewa batun cakaki da cacar baki ne da jam'iyyar PDP ke babatu da sambatu a jihar Filato. Na cewa gwamnan ya ci mutuncinta bisa yanda aka yi masa rana amma yawa ya gari ya masa dare, wanda ya butulce koma jam'iyyar APC saboda shan romo. Abin da suka ce ba shakka jira lokacin zaɓe da yardar Allah goma su za su ɗauke ɗan su bashi da ziran gizo. Ko da yake Garba ya zo yana cewa a banza wancan maganganu nasu.
To ai daman dole ta yi Allah wadai tun da asara ta yi. Amma da sun gane ba Allah wadai za su yi ba, sai su ce Allah kiyaye gaba. Allah kyauta. Eh, Allah wadai gaba ɗaya suna nufin PDP ma sun ƙarasa ta kenan, sun mata baki. Ai idan kana da ɗanka yi laifi, wawa ne yake tsine wa ɗa ko? Amma ɗa yi laifi, wawa ba mai hankali baya tsine masa, sai ya ce to Allah shirye ka wani.
Alhaji Garba, an zo irin abin nan ƙarshen zamani.
Su a gurin su barin PDP wauta ce, rayin albarka ne su a gurin su fa. To me za a yi?
Irin al'amarin nan ne karuwa da ɗa mata aure babu.
Rabo ne, kuma rabo ai daman da mummuna da kyakkyawa. Ya za ka yi? Yi.
Alhaji Garba, ya karnuka suke nema su fi mutanen wannan karni halacci da mutunci da zamanci?
Ba inda kare zai fi mutum halacci, babu. Babu.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ba tambaye ni mana.
A makwabtanku ko a garinku sau nawa kaga wani mai kuɗi ya kare karen gidansa bai gudu ya bashi ba, ya yarda dai je nemo abinci ya dawo?
To kare yana da yan uwa ne bayan mai shi?
Eh.
Ai shi kare ba shi da kowa sai mai shi, in ya gudu gunwa za shi? Duk wanda ya gani haushi yake ba, saboda haka a gurin mutane kare mai laifi ne in ba mai shi ba. Ka gani, saboda haka in ya rasa mai shi ya rasa kowa. Shi ko Abba Gida, gwamnoni da suke barin jam'iyyun su kannuka ne, su ba su da kowa sai kare sai mai su.
Amma Alhaji Garba, wannan ba zai zama abun kunya ba a ji a yi maka rana kai kuma yanzu kai masa dare?
Mun kunya ne wannan, babu kyau, ba daɗi, ko bai dace ba. Waye
Kawai ko ba tare da dalili ba, ba wani laifi, kawai saboda hangen cewa Tinubu ga roman can da yake ba gwamnoni, duk wanda ya koma kawai mutum sai ya tsallake, Alhaji Garba.
Ba hangen haka ba ne, martaba ce irin ta jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ai a Najeriya an daɗe ana gwada mata 'yar ƙashi. Kar ka manta fa, yanzu ai a nan Kano Abba Gida Gida ne zai dawo ake korafi ko?
Alhaji Garba, da Allah in tambaye ka.
To ka tambaye ni mana.
Idan kaza ta hau kan katanga tana nufin shi kenan ta zama tsuntsu?
Yan uwanta take lekowa ta ga wanne ɓangare suke. Inda suke sai ta dira.
Ba ka tsammanin za ta gane ba ta da wayo idan muzuru ya mata cafa?
Yake halaka kaza, amma duk da aka ai ba hana kaza yaya ko?
Ai an ce irin wannan tsarin shugaban ƙasa yake yi wa gwamnonin, dole sai sun je da sun hango an kawo musu bara sai su miƙa wuya a yanka su.
Ba gaskiya ba ne, masu laifi suna nan da laifinsu, marasu laifi suna nan ba su da laifi. Kuma dama haka Allah ya halicci duniya da masu gaskiya da masu ƙarya. Duk wanda ka ganci a duniya irin kalarsa.
Kowa kuma Allah ya masa aboki. Ba
Wato ku dai kun yarda ta fa tsarin doki na tsalle mahaya na neman hanya.
Mu abin da muka yarda da shi, jam'iyyar APC idan tana abin da ya dace a shigo cikinta, idan ba ta abin da ya dace kar a shigo. Ai abubuwan da suke faruwa a yanzu aya ne. Kowane mai hankali ya san Allah ne zamani.
To amma dai ku daina murna a jihar Filato, ba shakka kun yi sarin ƙosai gefen almuru.
To da aka yi mai?
Ga hadari ya sauko ya fasa mutane, ka ga ƙosai ku zuwa maga isha'i, kai ka san abin da ya same shi. Mutanen nan na Filato sun ce suna tare da PDP.
A'a, na ciki tsirari ba, ai daman ba gaba ɗaya suka tau ba. Kuma ai akwai mutumin ma da ba shi da amfani, ko ya zo ma me zai maka? Kai yanzu ka je gari guda ka karɓi gwamna ka dinga jiran wani? Ka karɓi gwamnan gari? Gwamna fa shine uban gari, shi ne cin security na gari, shine jagoran mutanen gari.
Alhaji Garba, da Allah ga wata sabuwar tambayar.
Ta ɗirka min ita, ɗirka min ita.
Tsuntsu ya kasa tashi ya ce laifin iska ne, menene gaskiyar maganar nan?
Shi za a tambaya, domin dalilin da yasa yake tashi zargi iska, ai da iska yake tashi dan ba shi da kunya ne. Da yana da kunya ya san abin da ya kamata, in ba iska shi ya tayi, ba iska ce take tada shi ba. Ko shi fuka-fukinsa, aikin fuka-fukinsa.
Wani alama dai kun gano APC 'yan Najeriya ba sa tare, shine kuke karo-karo na wata jam'iyyar kuna tsanta-tsanta tun da ba san halin ku ba.
Ai in ba sa tare da mu ba za su shigo cikin mu ba. Duk wanda baya tare da APC a Najeriya ai ba zai shigo ba. Kaga. Ai bakin jini ai yawan rai, kalmar da kake faɗa a baya ai sai kare. Duk wannan abin da yake faruwa a yanzu ba a taɓa yin farin jini ba bakin jini ba, ba a taɓa yin kuma bakin jini ba farin jini ba. Duk wanda ka gan shi ya haɗa guda biyun nan girmansa ya cika. Tun daga kan annabawa zuwa kan mu na ƙasa, abin da Allah yake halitta mutane abu biyu ne, maƙiya da masoya.
Idan akuya ta raina gishiri, akwai lokacin da zai maganinta a tukunyar suya ai ko?
Komai daɗewa da shi za a haɗa ta a sha daɗi. Haka yake.
Zance ya inganta cewa an ɗage shigowar gwamna Abba cikin APC a 12 ga wata. Ana ta kishin kishin watakila da yana tsoron tsallaka titi tunda ya ga fuskar Madugu ba fara'a da faraga.
Ai mutunta shugabanni aka yi na APC. Na farko dai shugaban ƙasa Tinubu baya Najeriya. Abdullahi Umar Ganduje baya Najeriya. Mai girma Sanata Barau a jihar Kano baya Najeriya. Akwai manya-manyan mutane da ba sa Najeriya. Abba gida gida ya ce to ina ganin girman waɗannan dattawa. Ni ba zan shigo APC babu su ba. Ce da Abba gida gida mun gode masa, Allah ya masa albarka da ƙoƙarinsa.
Ko dai ya hango goshin jirgi, Alhaji Garba, ka san titin ba kyau.
Yo, Abba yi ai shine goshin jirgi. Ai Abba gida gida.